A nan da waɗansu watanni ko kwanaki, kamfanin Apple ta sabuwar wayar ta na jerin iPhone 13. A cikin wannan bidiyo zan yi bayani akan abubuwan da wayoyin suka kunsa. Don haka idan kai sabo ne a cikin channel namu, ka danna mana subscribe ko kuma like na bidiyon, na tabbata zai maka matukar amfani. Ba tare da ɓata muku lokaci ba, bari mu je kai sai cikin bidiyon namu. Da fari fuskar wayar, mana a gabanta, kamar yadda muka sani, notch in nan zai da ɗan karama. Za a rage inda aka yi a saman nan, inda screen da inda kyamara da sauransu yake, za a mayar da shi ƙarami. Speaker za a haurar da shi sama, sannan wayansu 'yan changes da za a yi wanda zai kara wa screen in girma. Abu na gaba kuma shine kaloli na wayan in. Akwai wannan ash ko kuma grey da muka sani, za a cire shi, za a mai da shi matte black, ma'ana za a mai da shi normal black kamar yadda muka sani a wayansu iPhones. Za a gyara kuran ƙarfe da yake bayan iPhone 12, wanda shine yake riƙe gurin caja da sauransu da wallet, musamman saboda mutane sun yi ta complain akan masu aiki da wayansu wallet da kuma accessories da iPhone suka yi yana kaucewa, baya zama yadda ya kamata. Dukkanin hudun wayoyin da ake tsammanin iPhone 13 da sauran Pro Max da sauransu duka, ana tunanin za a samu ƙarin batir daga kashi 7 har zuwa kashi 15 cikin 100, za a samu ƙarin ƙarfin batir nasu. Ɗaya daga cikin manyan update da aka ma iPhone 13 shine kyamarori. An gyara kyamarorin, an canja ma iPhone normal iPhone 13 in kyamara, inda suke position nasu, gurin zaman su an canja. Sannan an canja su ne saboda a ringa samun gimbal, irin idan aka yi stabilization na hoto, na video ko wani makamanci haka, ya zama an samu abin da ake buƙata. An gyara video, portrait video, domin a samu video su ringa yin kyau. iPhone 13 Pro da kuma 13 Pro Max akwai ƙarin telephoto kyamara a bayan shi, wanda ya kasance shi zai zama kyamara ta uku a bayan wannan waya. An yi updating na lenses in, ba irin su bane akan iPhone 12, akwai kari, akwai upgrade da aka musu da sauransu. Daga ƙarshe, iPhone 13 da kuma iPhone 13 Pro da kuma iPhone 13 Pro Max za a sa musu ProMotion display, mana za a ƙara musu refresh rate nasu daga 90 GHz zuwa 120 Hz. Za ka samu refresh iPad, idan kana aiki da iPad za ka samu suna da wannan abu. Idan kuma kana aiki da wayoyin Android, Samsung, Xiaomi da sauransu, duk sun daɗe da wannan features ɗin, sai yanzu ne wannan abu ya samu ya zo kan iPhone, kuma muna tabbata mutane za su ji daɗin aiki da shi akan iPhone. A wayannan wayoyi kuma ana tsammanin kuɗin su zai kasance kamar dai na iPhone 12 inda muka sani ne, daga kan dala 700 za su tashi, normal iPhone 13 in kenan. Shi kuma iPhone 13 Pro Max ana tsammanin shi akan dala 1100 har zuwa dala 1200. Sunana Muhammad daga channel ɗin Techie Abba. Ina fata kun ji daɗin wannan video, sai mun haɗa video na gaba.